Amfanin gwamnati ta tsare rayukan mutane kar a halakar, ta tsare dukiyoyin mutane kar a halakar, ta tsare gaɓoɓin mutane kar a zubar da jini, sannan ta tsare mutuncinsu. In gwamnatin ta addini ta tsare musu addininsu. To amma yanzu duk waɗannan abubuwa sun zuba a ƙasa, ana kakkashe mutane ba iyaka, ana kokkona musu dukiyarsu, ana kokkwashe musu dukiyarsu ba.
Yaƙin da aka yi na basasa, albarkar addu'a da ya je, ya ce bayan da ya je Senegal aka yi addu'a, yana dawowa ko awa 48 ba a yi ba aka ci yaƙin Biafra. Saboda haka ba zai manta duk wani abin da ya shafi janibinku, ba zai wasa da shi ba. Saboda haka shugaba Gowon ya ba da izinin in zo in gan shi. Abinda duk Najeriya tun 10 ga wata har zuwa satin da na gan shi, bai yadda kowa ya gan shi ba saboda yana tsoron coronavirus. Amma da lamarin ku ya zo, sai wannan hijabi ya yaye irin haka zo aka gan shi. To, akarmakallahu.